Godiya ta tabbata ga Allah ma'abocin ni'imomi marasa iyaka da kuma dangogi na kyautatawa. Ya aiko manzanni zuwa ga mutane da al'ummomi gaba ɗaya, ya shirya da wanda ya so cikin bayansa, Allah ka samu na cikinsu, ya tsamar da su daga kurumta da bebantaka, kurumta ga barin ƙinjin gaskiya, bebantaka ƙin furta ita gaskiyar, har da ma makanta. To ina gode mai tsarki ya tabbata gare shi, godiya irin ta masu godiya, godiya irin ta aiki. Ina neman gafararsa daga zunubaina da kurakurai da tuɓa-tuɓai da kurakurai, irin istighfari na masu zunubi, masu ƙasƙantar da kai, masu ainihin wato tuba zuwa gare shi, masu kuma tsoron halin su sami kansu a ciki. Ina tsira da gaisuwa ta aminci a bisa mafi alkhairin halittansa gaba ɗaya, tatacce daga cikin manzannin da ya aiko zuwa ga dukkanin mutane don su bauta ma Allah jalla jalaluhu, shine Annabi Muhammadu dan Abdullah, mafi girman wanda ya kira mutane da halitta zuwa ga Ubangiji da hikima da wa'azi mai kyau, mafi girman wanda ya turmuza hancin kafirai ma'abota ha'inci da yaudara. Tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi gwargwadon kai kawon kumfar teku a cikin kogi ɗin, kuma gwargwadon jujjuyawan dare da rana, gwargwadon kukan da tsuntsaye kan yi akan wato rassa na bishiyoyi. Allah ya ƙara yadda ga iyalan gidansa tsarkaka kirkaka dakka da sahabbansa kariman mutane gwaraza da duniya bata ga tawaga irinsu ba bayan tawagar annabawa, tare da mu, tare da mu da aikinsu. Ya ce uhibbu salihina wa lastu minhum wa inni la arjukum wa lidhanbi khiftukum, ji Albadamasi. Ya ce wa inni la arjukum, sahabai wallahi ina ƙaunanku, amma wa lidhanbi khiftukum, saboda laifina kuma ina tsoronku. Amma ai sun ce idza shuffi al mahbubu jazal mubahariju, ji Alfaza cikin shiriniya. Idan masoyi na Allah ya samu matsayi, to na ƙasa ma mai matsala sai ga ya tsallake. Albarkacin kaza kadangare ke shan ruwan kasko. To Allah ka samu ne 'yan sahun gaba a gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kai mana wannan kyauta da kyautatawarka da ihsaninka da yardanka da rufin asirinka, ya Allah. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, huɗu ba ta yau tana da unwani: alamomin son manzon Allah. Huɗubar kenan. Ba da'awa bace da baka kawai, da da'awa ce kawai sai da'awa. To daɗinta musulunci ba ka cewa kaza sai an tambaye kawo dalili. Alamomin suna da yawa, amma zan ambaci guda tara ne kawai. Duk wanda ba shi da wannan, da'awa kawai yake yi. Kamar ka ga mota ce ta wuce, ya daga gilashi baka masu ka ce ta wuce, sai mu ce to shikenan, sai ka ɗauko mu gani. Da addini da'awa ce, da mutane kowa ya da'awar kayan wani ma nashi ne. Amma ina, albayyinatu lil mudda'i wal yaminu ala man ankar, qa'ida. Yan uwa masu girma, wannan khutba kamar yadda kuka ji tana da taken daga cikin lazimai min lawazimi. In dai kana so, to akwai lazimin wannan so din. Daga cikin lawazim alamomin son Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙarƙashin faɗin Allah a cikin sura ta 3 aya mai lamba 31, qul in kuntum tu'minuna fattabi'uni kullu, kace in kun ce kuna son Allah, to shikenan ku bi ne. Haka Allah ya ce, suratu Ali Imran aya mai lamba 31. Ya sake ce qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fallahu yuhibbul kafirin. Ku bi Allah, ku bi manzo, idan kun juya baya Allah baya son kafirai. Ali Imran aya 31 zuwa 32. Babban malami Ibn Kathir rahmatullahi alai da ya tashi fassara wannan aya sai ke cewa wannan aya da kuke ganinta ita ce hakima, alƙali ce, ta tsaye da hukunci akan duk wani mai da'awar son Annabi sallallahu alaihi wasallama, alhali kuma sun yi baran-baran da hanyar manzon Allah din. Ka kalle shi da kyau, a iyalansa ya aje sunna, a mu'amalarsa, a kasuwancin shi, kalli fuskarsa a share tatas misali, farata zago-zago kamar maye, sannan kuma masoyin Annabi ne. Ka ɗauka da'awa ne kawai a ce sunna Ka ce to ai ga abin da malam wani ya faɗa. Yau kafin malantan malantakan ka ta malantu malantan maza ta riga ta gabata. To da haka yani akwai alamomi wanda su ake tabbatar da mutum masoyin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Shine Ibnu Kathir ke ce wannan aya da kuka je, qul in kuntum tuhibbuna Allah, wallahi alƙali ce akan duk mai da awan sallallahu alaihi wasallam. Alhali ba haka yake ba. Ya kasance makareci kenan cikin da'awarsa a cikin lamarin. Sai ya bi shari'ar Annabi Ahmadu sallallahu alaihi wasallam, ya bi kuma addini wanda Annabi ya kawo cikin zantuttukansa da halayensa. Ya ce kamar da ya tabbata a cikin hadisi, manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya aikata wani aiki wanda ba mu muka ce a yi ba, an maida mai kayansa. Kowane aiki mutum ya yi babu umarninmu a kai, ba mu ce a yi ba, ƙirƙirowa aka yi. Annabi ya ce fawarar za ka yi mamakin wanda ya san wannan hadisi sai ƙirƙiro abu ya kuma ce dole, har ma ya ma Allah ƙarya, ya ma Annabi ƙarya. Dole wannan bayana ci gaba da jaddadawa a har kullum, da fata Allah ta'ala ya ƙara gane da mu zuwa ga daidai. Ga hadisin nan ƙarara, duk aiki da kai kana son ya zama addini, shi wanda ya kawo bai san da shi ba. Abinda kake cewa akwai abin da ya ɓoye, kai ka sani, shi bai sani. Har wani yake ba da misali, ya ce shi kenan ka ɗauki misali maulidi, yana magana kan maulidi, ya ce ka kasa duniya gida biyu. Jama'a ta farko, ya ce kai mai hankali ka zaɓi wani group kake so ka kasance ciki. Jama'a ta farko ba su yi ba, wasu kuma sun yi. Da ya tashi ba dalilin da ba su yi ba, sai ce manzan Allah a cikin listin wanda ba su yi ba, manzan Allah ya ce da sahabansa gaba ɗaya, da tabi'ai gaba ɗaya, da shugabannin mazhabi gaba ɗaya, Malika duk gaba ɗaya, Abu Hanifa duk ba su yi ba. Zuwa ga malaman sunna gaba ɗaya, ya ce ban san da shi waɗannan. Da ya zo wanda suka yi, sai ce kaga Shi'a nan su suka fara Safawiyya, layin waɗanda suka yi, da Ash'ariyya, da irin su Maturidiyya, har ma da Napoleon na Faransa Bonaparte ya yi maulidi, kafiri ya koro su. Ya ce da kuma gama garin jahilan da ake ruɗe da su. Ya ce to mai hankali sai ka zaɓi wani gurbu za ka tashi cikinsu. Ga dai manzo Allah can a wancan ɓangaren ba san da shi ba, ga masu wannan surutun sun san da shi. Yi makanka alƙalanci, wani group kake so ka tan tashin kiyama. Mu dai muna tare da ɓangaren Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai ma mai hankali ya kamata ka kasance. Na yi mamakin wannan rubutu da wannan bawan Allah ya hikmatun baligha fama tughni an-nuzur inna fi dhalika la aya wama kana aktharuhum mu'minin inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam' wa huwa shahid. Ibn Kathir kenan ya koro wannan bayani. Daga nan sai yake cewa Al-Hasan al-Basri, Al-Hasan ibn Yasar, yana cewa da shi da wasu daga cikin malaman salaf, sai ce wasu mutane sun yi da'awar son Annabi, son Allah kai, sai Allah ya jarrabe su da wannan aya. Wace aya ce? Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Aya 31. Gaya musu ya manzana, in kun ce kuna son Allah to ku bi ni. Wane ne ni? Annabi Muhammad. Zaka bi shi in yayi abu kai. To abin da bai san da shi ba kuma kana son ka je lahira da shi, ka san ka ɗaya kanka aiki. To shine Albasari ke ce wasu mutane sun yi da'awa sai Allah ya jarrabe su da wannan aya. Wata jarrabawa ce ma. To Allah ka sa mu ci jarrabawa. Son Annabi sallallahu alaihi wasallama, ƴan uwa musulmi, ba zance ba ne da baka kawai da mutum zai ringa faɗi. Ma'anar ka ce Muhammad manzon Allah, abu huɗu ake nufi: yi mai da'a cikin duk abin da ya umarni, gaskata ya cikin duk abin da ya faɗa in ya tabbata ya faɗa, nesantar abin da ya hani ya tsawa, na ukar abota ma Allah da wani abu sai da abin da akwai samfurinsa a kai shi ce kai. In ba haka ba, in kana jin baban giwa to baban giwa kenan. A'a, to ai ga Abu Lahabin ma ga shi kafiri ne, amma ana ranganta masa azaba a jahannama. Na'am, saboda ya muna da haihuwar Annabi. Bukhari da ya koro hadisin mu'allaqi ne, babu sharaɗin inganci ciki. Sannan malamai suka ce An taɓa ɗauko shari'a daga kafiri yana cikin jahannama kuma a bacci fa? An ga Abu Lahabin ne a bacci, aka ce me faru? Ce a tunda na baro ku ban taɓa jin daɗi ba sai ran Litinin kawai Allah ke ɗauke min saboda muna da yawa annabi. Ƙarya ne. Na farko tukun, da kafir ake ɗauko shari'a kuma ɗan wuta. Malamai suka ce kuma ya ci karo da zahirin Qur'ani, Allah bai alƙawarin rangwanta ma kafiri wanda ya mutu na cikin kafirci. Awi ga sunan birjik. To haka ɗan bid'a yake ta bakin Imam Al-Albani. In suka samu hadisi ko da mai rauni ne, in ya dace da son zuciya shikenan sai a kira masa isnadi a ce sahahu fulan wa Allah. Idan ku hadisin mai ƙarfi ne ya kauce ma abin da ake ce ai ra'ifi ne, kaji ra'ifi sai a raunana shi. To sai kaji an samu jahilai, Abu Lahabin ma kenan, to ballanta namu. To ƙarya ne. Ɗaya kenan. Na biyu, da malamai suka koro dukkan malaman sira irin su Ibn Isa, cewa suka yi ƙwarai Abu Lahab ya yanta Suwaiba, amma ba lokacin haihuwarsa ba ne. Wasu suka ce bayan ma hijira ne, akwai ma tadarubi a jima wannan dai ya cika nassin Qur'ani. In ka ce to Abu Talibin ya tabbata ana rangwanta masa saboda azaba a wuta, wannan annabi ne ya faɗa, wannan kuma mafarki ne na kafiri. Shi kuma nan ai saboda taimaka ma annabi da ne, ba magana haihuwa ake ba. Kar ka zamanto ba kauye cikin addininka, ka zamanto ala bayyana, ba ruwanka da kowaye. Duk girman malami ga mai Allah ce mai annabi ce, dan baka halicce ni ba. Musan da wannan. Allah ka sa mu tsira nan da kuma can. Yan uwa masu girma, wannan shine abin da ake gane su annabi da shi. Zan ambaci wasu daga cikin alamomin su annabi sallallahu alaihi wasallama. Mawaki na cewa law kana hubbuka sadiqan la atatahu innal habiba liman yuhibbu muti'u. Da son ka na gaskiya ne da ka bi shi, saboda shi masoyi kan bi maganar masoyin shi. Daga cikin alamomin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na farko, koyi da shi, at-ta'assi wal iqtida'u bihi. Shikenan kawai. Zan yi kaza, eh to ga yanda yi, barin bisa ka huta. Wannan alama ce da ke nuna kansa kenan ba a son annabi da abin da ya kirkiro, aka kirkiro kai. Hakikan son shi shine ina sunnarsa take, ka kore duk wata bid'a daga addinin. Hakikanin son annabi kenan. An gane ko? Ka ji ciwo da zaran an taɓa darajarsa. Amma in za ka yi ibada ka tabbatar kana da samfuri daga can ka ɗauko, don kiyama na za ta meka kiyama, wai koya maka? Annabi ce ban san da shi ba, to ya za ka yi a rana? Duk wani malami da ya ce da kai ba annabi ba ne, shi ma ta kan shi yake. Alama son shi ta farko kenan. Allah na cewa lalle kuna da abin koyi mai kyau game da manzona, amma ga mai ƙaunar lahira, ƙaunar Allah da kuma ranar lahira. Ya ambaci Allah da yawa. Na biyu daga cikin alamar son annabi sallallahu alaihi wasallama, yi masa da'a cikin duk abin da ya umarni. Allah na cewa wanda ya bi manzo tabbas ya bi Allah. Wanda ya bi shi kan duk abin da kake yi, ka bi annabi, eh saboda ga yanda yayi, to ka bi Allah. In ko ni ne ce da kai, to manzo Allah ya faɗa, bai kira kowa ba, ka san da wannan. Wannan aya za ku same ta a cikin suratu An-Nisa aya ta 80. Kuma ya ce duk wanda ya kau da kai gabarin binka kan aiki, ƙyale su, ba mu aiko ka mai gadi a kansu ba, za su zo su sami. Na biyu, ba abin da ke kan manzo illa in yadda saƙo. Ya ce in kun bi shi za ku shirya, wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi shi. To aikin da na yi ban samu samfuri na shi ba, balantana in bi shi, to ƙwaƙwalwa ta ce kawai ta bai. Na uku daga cikin alamar son manzo sallallahu alaihi wasallama, nesantar duk abin da yayi hani gabarinsa. Allah na cewa wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullah. Aya ta 7 a cikin sura mai lamba 59, suratul Hashri. Abin da ya zo muku da shi kurki, wanda ya hane ku ku nisance shi. Ashe idan baka hannu gabarin hanin shi ba, da aure kana son shi, wannan zance ne kawai kake yi. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Na huɗu, Alamar son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka fifita son shi sama da son iyayenka da ƴaƴanka. Al-Imam al-Bukhari ya fidda hadisi cikin Kitabul Iman, babin son manzon Allah, hadisi mai lamba 14, Kitabul Iman. Haka Imam Nasa'i, hadisi mai lamba 515, dukansu daga Abu Hurairah. Manzo sa yana cewa, na rantse da wanda rayuwa ta ke hannun shi, babu ɗayan ku da zai yi imani sai na fi soyuwa gare shi sama da baban shi da ɗan shi. Turka shi. A wata ruwaya ta Anas, manzo Allah yana cewa ɗayan ku ba zai yi imani ba sai ni, manzo Allah kenan, na fi soyuwa gare shi sama da baban shi da ɗan shi da dukkanin mutane gaba ɗaya. Hadisi 15 cikin Sahih Bukhari. Al-Bukhari ya sake fitar da hadisi har yau, hadisi mai lamba 6600 da kuma ainihin 32. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Asalin hadisin, manzo Allah yana tafiya da shi Sayyidina Umar, ya riƙe hannun Sayyidina Umar. Sai Umar ya ce, ya Rasulullah, wallahi ba abin da nake so kamar kai, babu shi, in ban da rai na da ke kirjina shi na fi so sama da kai. Annabi ya ce, kai Umar, ina da sauranka, wallahi ai imanin bai cika ba sai ka ji ka fi so na sama da kanka. Nan take ce, wallahi ya Rasulallah, yanzu kan na fi son ka sama da raina gaba ɗaya. Sai ce, yanzu ka tabbata mumin. La ilaha illallah. Al'an ya Umar. A cikin Sahihu Muslim, ku ƙara bincike saboda ƙarin samun natsuwa, don ka san addini ba har gagaga ba ne, abu ne a tsare, a raskwanance, a dokumentance. Duk wanda ya kawo shiririta sai gamu da shiririta. Allah ka ba mu ikon kiyayewa, ibadallah. Daga cikin alamar san manzon Allah, alama ta biyar, burin ina ma na gan shi. Mawaki na cewa, alafi alama fatani min iyani, kai cona, wayyo ban gan shi ba, ina ma na gan shi. As-Sanabuhi ya fito daga inda ake ɗaukan harami, wato inda ake cewa Rabigh ko, zai je Madina. Kafin isa Madina manzo Allah ya rasu. Har yana cikin sabon da ake cewa sun zo ganin shi ba su samu daman ganin shi ba, amma abin na zuci, ba mu gan shi ba, amma muna ganin shi a zuciyarmu. Cikakkiyar halitta Ubangiji, mafi daraja, mafi tsada, mafi girma, wanda shi ke da fada, shugaban masu fada gaba ɗaya. To abin da ake cewa, yi ƙoƙari ka bi shi a kul, ka je ma Allah da abin da bai san da shi ba. Wannan ba so ba ne, shishigi ne. Malamai suka ce wanda ya bauta ma Allah da tsabar soyayya, inji Ibnu Taymiyya, wannan zindiki ne. Wanda ya bauta ma Allah da tsoro, wannan haruri ne, khariji ne. Wanda ya bauta ma Allah da irja, ƙauna, wannan murji'i ne. Wanda ya bauta ma Allah da soyayya, da tsoro, da ƙauna, wannan shine mumini grade 1, first class. Allah ka samu kasance haka. Dangane da burin ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya faɗa sallallahu yana cewa cikin al'ummata waɗanda suka fi tsananin sona, kuji, wasu mutane ne za su zo bayan na riga na tafi, ba su ganni ba, amma ɗayansu yana buri ya kashe dukiyarsa da iyalansa su yi gangan ko su zo don su ganni. Suna buri, sai dai ba na riga na tafi. Wannan hadisi Muslim ya fitar da shi, hadisi mai lamba 2832. Alama ta biyar, alamar san manzon Allah ta shida, mai da shi alƙali lokacin ja in ja. Kai ka ja, ni na ja, shi ya ja, to shi kenan, aje ra'ayinka, ni ma na aje nawa. An gane ko? Fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila rasul. Kuma yi da magana zuwa ga Allah da manzo, arraddu ila Allah, Qur'ani, zuwa ga manzo, sunnarsa da karantarwarsa. Wannan aya tana cikin sura mai lamba 4, aya ta 65. Sannan kuma Allah ta'ala ya ce, fala rabbika la yu'minun, ba su da imani sai sun mai da kai alkali cikin abin da ka hukunta. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qad sallimu taslima. Kenan mai da manzon Allah alkali cikin ja'in ja alama ce, ita ce ta nawa? Ta shida. Na biyu, in ya yanke hukunci ka ji baka da damuwa in ya tabbata, alama ce ta bakwai. Sannan ka miƙa wuya gaba ɗaya, alama ta takwas. Ai agun aiki ka sallama dokokin inda kake aiki su yi maka jagoranci.
Me yasa ka miƙa ma dokokin inda kake samun abun koko da ƙosai ka miƙa wuya, ba za ka sallama wuyanka a sa maka igiya a jaka zuwa ga Allah ba? Ibn al-Qayyim na cewa harabu min riqqi alladhi khuliqu lahu fabulu bi raqqi an-nafs wash-shaytan. Waɗannan mutane masu son zuciya sun guje ma wanda yana magana kan 'yan duniya ne, kuma sun guje ma bautatuwa ga Allah, sai aka jarrabe su da wato bauta ma son zuciya da kuma ainihin shaidan. Allah ka tsare.
Amin.
Alamomi guda takwas kenan. Alama ta tara ta san manzo sallallahu alaihi wasallama, son sahabban shi. Saboda a dalilin son da kake masa ne zaka so su. Mai kin su kuma saboda yana kin manzon ne. Waɗannan guda tara kenan. Na ƙara biyu, yana daga cikin alamar son sallallahu alaihi wasallama, wato kaso matan shi saboda iyayenka ne. Wa azwajuhu ummahatuhum. Zaka yi mamakin mutum zai ce ainihin yana gaba da matar baban shi, kuma babu dalilin haka. Alama ta 10 ko ta 11, ka ji ma kana son ka koyi yaren shi. A wurinmu ba yare mafi daraja mafi tsada irin Larabci. Ai ba kabilar mu bace, to amma magana ta wuce ta kabilanci, magana ce ta imani. Dan uwa, ina fifita Arabiya sama da Hausar da ta haife ni, saboda Allah bai saukar da Qur'ani bai ce inna anzalna Qur'ana hausawiyan ba, Arabiyan ya ce. Saboda wannan ina fifita wancan Larabcin ba dan kabilancin wasu daga cikin su ba misali. Kenan alamar kana son shi, ka ji ka kware a yaren shi, ka iya har ma 'ya'yan gidanka ka ce da su rana kaza kada wanda ya Hausa a gidan na aimin Larabci sashi da shi. Yan uwa, kaɗan daga cikin alamomin son manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ka samu so shi hakikanin so, ka samu dace. Allah ka shayar da mu daga alkausara daga hannunsa mai daraja mai albarka. Allah ka ƙetarar da mu sirati a dalilin biyayya gare shi. Ya Allah, ka ba mu lafiya a jikinmu, a duk ayyukan, ya rabbal alamin. Ya Allah, dukkanin alkhairi ka ba mu, dukkanin sharri Allah ka kaɗe mana. Allah ka haɗa kan al'ummar annabi akan gaskiya. Wannan gari namu na Kano, Allah ya ƙara masa albarka da ƙasashen musulmi gaba ɗaya, ya rabbal alamin. Masu nufin musulmi da sharri, Allah ka mayar kansu. Allah ka haɗa al'ummar annabi wajen bin annabi sau da ƙafa, ka kiyashe mu da bid'a da ainihin saba maka, ya rabbal alamin. Ka kawar da zina cikin mu, ya Allah, da luwatsi da maɗigo da giya da dukkanin fasadi, ya Allah. Duk ƙazanta Allah ka aje mana, ya rabbal alamin. Tsokaci na kafin mu da sallah, ina da tsokaci akan muhimmancin taimaka mana kasassu. Za ka ga mutum gurgu ne a ƙafa, amma ya tsunna aiki. Inda misali zai yi al'umarmu a dubi irin waɗannan bayan Allah, a nemo sana'a, a ci gaba da sarrafa hannun, da sun ci amfanin wannan nakasa da Allah ya ba su. Abu ne mai sauƙi idan kana tafiya misali ko da inda ake ba da traffic, kaga mutum yana ɗingisawa, wani makaho ne ma, amma ya murza wani abu na saidawa, ya ce madadin na yi roƙo ku sai wannan. Wani ya ban labari akwai makahon da ke zuwa masallacin nan kusan kowane lokaci da kayan cinikin shi, ya ce na fi sha'awar ka da roƙi mutane. To abin da nake cewa, irin waɗannan bayan Allah a agaza musu. Har nakan so in na ga irinsu, ko ban yi niyyar sayan abu ba, sai in saya saboda ya zamanto ƙarfafa gwiwa gare shi misali. To muna da su da yawa cikin al'umma. Wani dan uwa matashi ya same ni ɗazun cewa malam, gashi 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 na ga irinsu, to ni kuma sana'ata ina jubba, ina kaza kaza, za su iya zuwa mu koya musu murza zare na wannan harka don samu abin tallafa ma kansu. A cikin wannan gurguntaka da kasawa da ɗingisawa kuma suna ciyar da iyalansu, kuɗin makaranta a nan ne. Al'umma ya kamata tana da irin waɗannan bayan Allah ɗin. Idan akwai masu kuɗin da za su iya taimakawa da agazawa, don Allah ku yi ainihin gidauniya ku ya ku a matsayin ɗaya daga cikin hanyoyin sayan hannun jari a kamfanin Allah. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قوموا إلى.